To amma a nan za mu yi bayani a musulunce, to shin yaushe ne ko ya ake yi a samu ɗa namiji ko ya ta mace? Kuma ya ake yi ɗa ya zama yana kama da mahaifinsa? Kuma ya za a yi ɗaya ta yi kama da mahaifiyarta ko kuma dai ɗan, ya ake yi? To a nan gurin dai malamai sun ɗan yi bayani sosai, amma da farko za mu ji bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi in ana so a samu ɗa namiji. Kamar yadda ya faru wanda cikin malaman Yahudawa dogon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, shin ya za a yi mutum ya samu ɗa namiji? Me za a bani yadda ya dai za a yi a samu ɗa namiji? Kuma ya za a yi a samu ɗa ta mace? Wata hanya za a bi? Sai manzon Allah ya ce mishi, ai kawai dai iza ala maniyyu rajuli maniyyal mar'ati azakarun bi iznillah, wa iza ala maniyyul mar'ati maniyyar rajuli unsa bi iznillah. Manzon Allah ya ce idan ruwan namiji ya zamo shine a sama, na mace kuma a ƙasa, kaga ga shiga kenan, ne ga shiga sai na ta zuwa ƙasa, kaga na shi a saman kenan, to za a samu ɗa namiji da yardan Allah. In kuma ruwan mace ne ya zo a sama, za a samu ɗa ɗaya ta mace da yardan Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka. To da manzon Allah ya faɗa haka, to sai malamai kuma suke ta tattafa albarkacin bakin su, suka ce, a to ta manzon Allah da ya ce za a samu ɗa namiji, to ya za a yi shi ruwan namijin ya zo a sama a samu ɗa namijin? Kuma ya za a yi ruwan na macen ya zo a sama a samu ƴa ta mace? Ya za a yi? To malamai sun tattofa albarkacin bakin su. Wasu malaman suka ce, kamar irin su Malam Dr. Abdulrahman Yahya ya faɗa a cikin littafin sa mai suna Al-Muktasar Al-Mufid fi Tadid Al-Wulud, ya ce abubuwan da namiji zai yi don ruwan shi ya zamo a sama a farko a samu ɗa namiji shine, da farko dai abin da namiji zai yi shine, dama abubuwa 10 ya kawo, dalilai 10 ya kawo. To na farko shine idan namiji yana yawaita shan halib, ma'ana madara, da abin da ke da ma'anarsa, in yana yawaita sha shine na farko kenan. Na biyu kuma mutum namiji ya dinga karanta cin, ya dinga yawaita cin soyayyen kifi, ya dinga yawaita, amma shi kuma madara ya dinga karanta shan shi, amma shi kuma soyayyen kifi ya dinga yawaitawa, kuma kifin mai gishiri. Na huɗu ya ce, na uku ya ce ya dinga karanta, ya dinga yawaita cin nama mai gishiri, ya dinga yawaita cin shi. Na huɗu kuma ya dinga yawaita cin abubuwa masu gishiri, in ji abu yana da gishiri ya dinga yawaita ci. Na biyar ya ce ya dinga yawaita cin korayen abubuwa kamar su fruit, ya dinga yawaita su. Na shida ya ce ya dinga yawaita cin citta. Na bakwai kuma ya ce ya dinga yawaita shan shayi da Lipton. Na takwas ya ce ya dinga yawan shan abu masu tsami, in abu yana da tsami ya dinga yawaitawa. Na tara kuma ya ce zai bar wannan abun ne lokacin matar tana ɗaukan ciki zai daina. Kuma sannan bugu da ƙari ita ma ɗan ba za ta ji nauyin cikinta ba in daina yin waɗannan abubuwa. Sannan kuma na goma ya ce kuma sannan in ya kai ta asibiti ya dinga shawara da ɗabib, ma'ana Dakta, don neman ƙarin bayani da kuma shawara. Ne shi ya ce haka, amma ko in aka haka to in sha Allah zai ruwan shi zai zo a sama a samu ɗa namiji bi izinin lahi, in ji Malam Dr. Abdulrahman Yahya. To amma kuma shi a na namiji a gurin korayen abubuwa da aka ce dinga yawaita korayen abubuwa har da su wake, dinga yawaita cin wake, shi namiji kenan. To in aka yi haka ya bi wannan tsarin, insha Allah sai a samu ɗa namiji da izinin Allah. Kaga sai mun shi zo a sama a samu ɗa namiji ya gashi ga mahaifa kenan. Amma ita ko ta mace in tana so ta samu ɗaya ta mace, ko kuma kai namiji kana so ka samu ta macen, yanda za ka yi shine abin da za a yi a samu ya ta mace, abubuwan nan da muka ce Shi namiji ya yawaita, ya dinga yawaita cin kifi soyayye, nama menene, ita abu mai gishiri ta dinga karanta, duk abubuwan da muka ce a nan ya dinga yawaitawa, ita kuma sai ta dinga yawaitawa. Amma kuma ban da halib, madara, ita ba karanta shi ba za ta yi ba, ta dinga yawaita sha shi madara. Wake ma ta dinga yawaita shi. Shi abubuwan da aka ce karanta ta yawaita, madara kuma ta sai ta yawaita, shi kuma sai karanta. Ka gani, to insha Allah in aka bi wannan tsarin za a sami ƴa mata mace. In ji Malam Dr. Abdulrahman Yahya ya ce haka. To kaga da fatan wannan tambaya na wannan mata da ta yi, Allah sa ta fahimci tambayanta. Kuma mun dai ji bayanin yadda namiji zai zo a sama a samu ɗa namijin da yardan Allah. Wanda kuma ga ƙarin bayani da malamai ma suka yi, suka ce to ya za a yi ɗa ya zama yana mai kama da mahaifin shi ko da mahaifiyar shi?